Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, innamal khamru, ku sani dai ita giya, wal maisir da kuma caca, wal ansab da gumaka waɗanda ake bautata musu, wal azlam da kuma kibau na neman sa'a wanda ake amfani da su wajen yin duba, rijisun dukkaninsu datti ne, min amali shaitan, kuma suna cikin ayyuka na shaitan. Da haka fajtanibuhu, ku nesance shi, la'allakum tuflihun, domin ku samu rabota a gobe kiyama. Innama yuridu shaitan, sani dai kadai shaitan yana son an yuke a bainakum al'adawa, ya wanzar da gaba a tsakankaninku, wal bagda da kin juna, fil khamri cikin lamarin giya, wal maisir da kuma caca. Sannan wa yasudda kuma an zikrillah, yana son ya kautar da ku daga zikirin Ubangiji, daga ambatan Allah. Wa an sala, kuma ya kautar da ku daga yin sallah. Fa hal antum muntahun, shin kun yadda za ku daina? Wannan shine ɗaiɗaikun ma'anoni na kalmomin da ke cikin wannan aya. Sannan ne cewa wannan ita ce aya ta ƙarshe cikin jerin ayoyin da aka saukar domin bayyana hukuncin giya. Aya ta farko a lissafin waɗansu malamai, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Aya ta biyu, ya ayyuhallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta tattasilu. Aya ta uku, ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaitan. Wannan a lissafin waɗansu malamai kenan. Amma akwai malaman da suke ganin ayoyin da suka yi maganar giya ko hukuncin ta ayoyi ne huɗu, to sukan sanya ta ɗaya ta zanto ayar da ke cikin suratul nahli, wa min thamaratin nakhili wal a'nab tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana inna fi dhalika la ayatan liqaumin yaqilun. Sai ta zanto ita ce ta farko, yas'alunaka anil khamri, ta biyu la taqrabu salata wa antum sukara, ta uku wadda muka karanta ta yau innamal khamru wal maisiru, sai ta zanto ita ce ta huɗu ta ƙarshe. Ma'ana an haramta giya kenan a mataki na daban-daban, ba don komai ba saboda larabawa sun saba da ita, zai musu wahalan bari a wancan lokaci karan fari a ce daga yau ku daina sha, sai aka rinka ɗaukan su bitadarruj, wato mataki-mataki, har aka haramta ta haramtawa ta ƙarshe. Abinda wannan ke nunawa bi sannu cikin lamarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ya ce innamal khamru, ku sani dai ita giya. Lafazin alkhamru ya tabbata cikin hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa abu guda biyar ne ake yin giya da su lokacin da wannan aya ta sauka. Abu na farko dabino, abu na biyu alkama, abu na uku zuma, sannan kuma wato ainihin wato da dabino da alkama da zuma, sannan kuma da sha'ir, sannan kuma sai inabi. Abu guda biyar kenan: dabino, alkama da zuma, sai sha'ir, sai kuma inabi. To dan kada mutum ya ɗauka cewa sai in waɗannan al'amuran ne aka sarrafa ta hanyar da za su bugar da ɗan adam, su gusar da hankalinsa sannan suka zama giya, sai wani hadisin daban ya zo na Umar ɗan Khattab, alhamru ma khamar al-akla, wato alhamru ma khamar al-akla, wato giya shine duk abin da ya gusar da hankali. Duk abin da ɗan adam ya sha hankalinsa ya kau ta yadda bai san waye zo waye tafi ba, me ya ce me ya aikata ba, wannan abin sunan shi giya. Sawa'un an sarrafa shi da waɗannan ababai guda biyar ko an sarrafa shi da wani abu da ba wannan ba, ko da wake aka yi, ko da masara aka yi, ko da gero aka yi, ko da dawa aka yi, daidai da abin da aka yi matuƙar ya kawar da hankali. To wannan hadisi na Umar dan Khattab ya ƙara faɗi kenan sama da waccan ma'ana. To yanzu idan matambayi ya tambaye ka, ya ce da kai menene giya, sai ka ce da shi me? Ma'ana na riga na baku ansa kenan, amma kuma duk da haka kun kasa faɗa menene giya. Duk abin da ya kawar da hankali, duk abin da ya kawar da hankali, haka al'amarin yake. To shikenan sai aka yi wa mutum anesthesia a asibiti, hankalinsa yana nan ko ya kau? Ya sha giya ko bai sha ba? Duk abin da mutum ya sha dan ya kawar masa da hankali, ma'ana kai ka taƙaice da sha, ba haka ba ne ba. Ma'ana duk abin da ya kawar da hankali Ta hanyar annashawa, ta hanyar morewa da gwangwajewa. Akwai abin da ke kawar da hankali amma ba ta hanyar annashawa ba, bai sa ka ji annashawa ba. Yan giya sukan ji annashawa, mutum ya ji kamar ya zama sarki, mutum ya ji kamar ya zama shine gwamnan garinsu, mutum ya ji kamar ya fi kowa kuɗi, kowa talaka ne, shi kaɗai ne shugabansa. Akwai wanda a cikin giya. Hassan bin Sabit ke cewa wa nashrabuha fatatrukna mulukan wa usdan la yuzahzihuna liqa. Yakan ce idan muka sha ta muka bugu sai kawai ta bar mu waɗansu sarakuna da zakoki da ba mu jin tsoron a mutu. Ina fata an fahimta. To kaga abin da ya kawar da hankali ta hanyar annashawa, ta hanyar jin daɗi ko holewa, wato kaga kawar da hankali sannan ko me wato holewa, duk abin da ya ƙunshi wannan shine ansa sunan giya. Amma wani lokaci abu na iya kawar da hankali amma ba gwangwajewa a ciki, ba holewa a ciki, to wannan bai ansa sunan giya ba, musamman in ya zanto cewa an yi wa mutum amfani da shi ne ko ta hanyar allura ko wani abu da sauransu. Ina fata an fahimta. Wannan dai shine alkamru, innamal khamru. Ubangiji ta'ala ce wal maisuru da kuma caca,